Bismillahirrahmanirrahim. Ƙasaitattun mata, babi na huɗu. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da muka ba da labarin wace ce Sajida. Yanzu za mu ci gaba da ci gaban labarin. Nihal, Alhaji Barau yana son ƙawar nan taki ne fa, kamar yadda na so faɗa maki a waya, don haka ya za a yi ki shawo masa kanta, don ya yi min alƙawarin zunzurutun kuɗi duk akan yarinyar nan, and all my hope is on you. Can you? Ranki ya daɗe, yarinyar akwai izza da taƙama, naira sai ina ganin ba za ta gamsu ba bare har ta yadda, don ko me za mu bata iyayenta na bata. Wait, so nake ki tura min da account detail ɗinta, zan tura mata 1 million mu gani ko za ta yi respond. Cap Hajiya, 1 million ai ko uwarta ne ta amince. Shikenan, zo ki bani message. Da wannan suka fara aikata masha'ar cikin sambatun sheɗanci. A hankali ta fara da kiss ɗin bakinta, sai da ta tsotse harshen ta tas kafin ta soma siɗan fatar nononta har zuwa kan nonon. Cikin gunji take tsotso tare da danna yatsarta cikin gindinta. Ganin ruwan bai taru sosai ba sa ta ɗauko ƙasan ta fara soaking 'yar belinta. Tuni Hajiyar ta fara sakin layi tana maƙalƙalewa, ruwa mai ɗan kauri yana duddulowa. Wani yar kawai Nihal ke ji. Tuni Nihal ta kwantar da Hajiyan, ta gwale gindinta, ta saka saman ɗan belinta ta manna akan na Hajiya. Ta shiga gurzawa a hankali tun daɗin na huda su kaɗan kaɗan har suka fara jin ƙaƙƙarfan sha'awarsu na ƙaruwa, suka shiga gurzar belin ma junansu. Suna wani kuka kuka can Hajiya ta wage baki kamar mai shirin amai, ta fara nishi da wani irin kuka har ruwan daɗin ya shiga feshi. A haka suka ci gaba da cin junansu kamar ba gobe har suka gamsu. Muhammad, I'm dying. Wallahi Mo, do you know that container of mine filled with laptops is being hijacked? What? Please don't tell me that, bros. Please. Ka dai da kai muke takama ko dad da kai yake takama, ba kyau kana wa kanka fatan bala'i. Don Allah zaka saka min attention. Mu bar wannan wasa. Wani irin wasa am I ever tried before? So I need your prayers all the time. Sai anjima. No wait bros, kana ina ne right now? Ina Netherlands, but zan je China cikin satin nan akan wancan issue ɗin. Bara in yi receiving wannan kiran. Mu yi waya anjima. Okay, bye. Allah ya cishe mu alkhairi. Da haka suka ƙara wayar ya bar Mo cikin jimami. Roommate, kin san menene kuwa? Kwanan nan zan zama big hajiya. Ina wannan alhajin da yake ce yana son ki? Ai kuwa ya bani mota ƙirar Camry sabon yayi, cikin satin nan za ta shigo hannuna. Kin ga flexing yanzu za mu fara. Dan wallahi akwai chilling, ko ya kika ce? Sauke numfashi ta yi bayan ƙare mata kallon rainin wayo da ta yi. A hankali ta kwaɓe baki kafin ta juya jikinta ta ja bargo. Sukuti Nihal ta yi cikin mamaki. Ta so ta shaƙa wulaƙancin da ta yi mata, sai dai dole ta yi haƙuri ba don kuɗin da za ta samu sanadiyyar ta wajen Hajiya. Ga Alhaji ya yi mata alƙawarin mota ba tare da sanin Hajiya Kubra ba. Ina ko za ta yi sakaci garaɓasa ya wuce ta? A haka ta soma zancen zuci. Ta ja tsaki, me za a yi da wa'innan sugar mummies ɗin? Sun gama ƙwaƙular ka su baka 50,000. Me zan yi da shi wanda cream ɗina kawai zai lashe kuɗin? Amma manyan alhazan nan yauwa yanzun nan sai kaga sun buɗe ma ƙaton shago, kana zuwa Dubai kana jigo kaya kana laftawa. Within no time ka zama ƙatuwar hajiya. Kin ga ko ai I must enforce you to his trap, Sajida, whatever you want or not. Ajiyar zuciya ta yi ta kuma kallon Sajida da ta juya baya tana kallon jikin bango, ga bargo ta lafta a kanta. Sajiya, bai dace a ce na zo ina gaya miki abin arzikin da ya same mu ba. Eh, ya same mu mana, tunda da mo na samun motar nan ke ma na ɗaga darajarki, don fitar nan sai dai na kai ki, har ma in ta kama in koya maki. Kin ga zaman tare ai yayi daɗi, amma shine ina magana kin yi banza da ni ko gaskiya ban ji daɗi ba. A zabar ta miƙe ranta a kumbar ta hau zuba jaraba. Ko Nihal, ki fita a ido na in rufe. Da kike iskancin ki na saka miki ido ne? Iye, koko da kike yawon maɗigon ki an gaya miki ban san abin da kike yi ba ne? Koko an faɗa miki jiya da daddare ban ga sanda kuke sharing Netflix ɗin ke da wannan gafalalliyar 'yar siyasan ba ne? Nihal, ki sani ba ni ta kan motar ki da za ki samu ta ƙazamtacciyar hanya.
Besides, ina da mota na and you know bani da mota good ko bani da mota, God forbid in shiga wannan motar. Don haka ki yi iskancin ki ke ɗaya banda ni ciki. Don haka ba zan maki congratulation ba saboda baki deceiving ba. Ta ja tsaki saka ta taita baki, lallai ɗan hakin da ka raina ashe ita ɗin masifaffiya ce. To fa Sajida, me zafi shi da shi ba wuta ba. Ban fa son black stomach, amma zan maki uzuri. Sannan zancen maɗigo da kike yi, Sajida, maɗigo ya fi mun komai a rayuwar nan. Ki sani na ɗauki les kyakkyawar sana'a don shi ne ya bani ticket na zama medical student nowadays. So ki yaye ma idonki hijabin ustazancin ki, ki ji daɗin gindinki yarinya. In kin tashi aure, hajiyoyi da manyan alhazawa da kuke tare su za su baki kuɗi ko ma dubu nawa ne, ba za ki tsuke da ki tsuke ki mafi wata budurwar da ta yi karo da sakaryar uwa. Kanki ake ji, mahaukaciya. Mahaukaci ya faɗa rijiya. Ta saka dogon hijabinta ta rataye jakan kayanta ta na littattafan karatu. Ita dai tana zaune a wajen da take still har ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita. Jin wani malolan baƙin ciki ta ya zo ya tokare mata maƙoshi. Nasaru ta farko wayarta a caji ta soma kiran Alhaji Barau. Ringing biyu ya kashe ya kira ta. Komai na faɗan da suka yi sai da ta kora masa bayani, don haka ta dakata don jin shawararsa. Kina ji daughter, ki yi tunanin mafita daga nan zuwa sati 2. Hukuncin da kuka yanke ku yanke. Amma ki sani na matsi da son samun Sajida. Idan kuma kuka kasa zuwa wannan lokacin, ni zan nemi abuta da ƙarfi ba tare da Sulena ya yi kuka ba. Yi haƙuri yallaɓai, ina ganin ina da shawara amma ina neman taimakonka. Nan ta shigo koro masa shawarar take ganin yafi. Dariya ya kece da shi har da hawaye, da ƙarfi ya daki center table ɗin gabansa na glass, ji kike bom ya fasa shi. A guje matarsa ta shigo ɗakin tana tambayar lafiya, bai bi ta kanta ba, ya ci gaba da ba wani hal magana. Well, your car is still waiting for you. Keep trying, you must reach to the stage. Sai an jima. Ƙirƙi ya kashe wayar. Alhaji, da wace iskar kake waya kuma har da alƙawarin mota? Ke babbar mutum kamana kina min taɗin karuwai? Ai wannan yayin ya wuce, mu bar wa yara, yanzu yayin taimako ake da kyautar ihsani. Murmushin fatan baki ta don ta san ƙarya yake, kawai girgiza kai ta kafin ta ce Allah ya taimaka. Driving direba kan ya kawo ma Sajida motar ta yar mai kyau kumbula da ita na mata. Tuni jin ta ya gama fin ganinta. Kawo wasu gang ɗin ɗalibai, in dai sun kai sun kawo ne to a same su suna firar Sajida. Kowa so yake ta kula shi, amma ita kam ba ta da lokacin kowa sai abin da ya kawo ta, wato karatu. Don daga zuwanta zuwa wannan lokacin ta yi malaria sau biyu saboda cizon sauro, duk da Africa Channel mai da take ɗauka. Gaba ɗaya Nihila ta daina wani struggling, ta riga da ta gama zama hopeless. Ba abin da take tunani sai yadda komai na plan ɗinta zai tafi smoothly. Kawai don ta san Sajida ba wani ƙaryar arziki da zai girgiza ta. Tunowa da haɗuwarsu da Mo da yi da kuma malaminsu ne ya sa su haɗa 1,600 su sayi wata 'yar littafi, sai da suka haɗa almost duka ajin ya yi sama da faɗi da kuɗin, ya kuma ƙi haɗa littafin, gashi kuma zai ba su test. Besan wannan littafin, gashi ba su da abin karatu. Ai ko ƙyaftawa da bismillah sai gashi. Yes, I overheard some of your claiming that I am wicked and you deceive to take things up because of mere 160 1,600. So I won't hug you if you like. Go, but believe me, You must pay for this. I will trash your result if you mess me up. So in wanda kike son fita course ɗina ne ba surutu. B su rubuta sunansa a nan, and wanda ke son kuɗinsa also write your name here. Ƙunƙune suka fara yi. Kowa ya rubuta sunansa a takarda son makin yana fita suka kaure da hayaniya. Da sauri wata inyamura ta hau kan step ta fara calling attention ɗinsu. Hello class, ni wallahi ba za mu yarda ba. Mun zo school ne don mu yi karatu, is not means a ba mu maki. Maki is useless, a bar mu mu yi karatu da kanmu mana. In ba mu iya passing ba, amma ta yaya za mu yi gona mu yi noma mu sha wuya muna mata don kawai mu yi karatu, sai wani wulli ya zo ya ƙwace kuɗin ba tare da ya ba mu material ɗin karatun ba? So annoying wannan, gaskiya an cuce mu, don haka ni dai ban yafe ba. Haka dai hayaniya yayi ya tashi har wani lecture ɗin ya shigo kafin a natsu. Sajida duk komai aka yi a idonta ne ta yi deciding zuwa group ɗin class ɗin na WhatsApp ta yi magana. Da sauri ta kunna datanta ta shiga ta yi rubutu kamar haka: "Assalam. Idan ba za ku damu ba, ina son class rep ya tura min da account detail ɗinsa da ta number ta, sai ya yi calculating kuɗin ku na duka ajin, zan biya ku ta hanyar turo da kuɗin ta account ɗin class rep. And secondly, zan sake ba da wasu kuɗin da za a iya sayan littattafan da muke nema. Please mu yi haƙuri, maganar starting lecture ya wuce." Bata tura da 5 minutes ba kusan mutum 50 suka gani. Aiko malamin na fita aka hau ihu ana kwala kiran wacce shagali a class ɗin nan shiru. Aka fara kiran wace ce shagali a class ɗin nan, shiru ta yi. Sai Nihal ce ta miƙe ta nuna Sajida kafin ta ce, "Is my roommate." Godiya ta sha ta sannan sosai ta godiya ta sha ta sosai ta sani don sun san 'yar manya ce. But they salute her patronage. Ganin mutane sun mata ca yasa ta ja hannun Nihal suka fita zuwa restaurant na school ɗin, duk da suna yar tsama tun akan maganar su, but ba za ta ba da ita ba a gaban aji. Jollof rice ta yi musu order, two plate da rabin kaza. Ya sha go slow, sai exotic babba guda ɗaya da roba biyu da ruwa guda biyu. Table ɗaya suka zauna suka fara ci mai ɗauke da kujeru shida. Zaman su ba daɗewa sai ga ayarin Mo su kusan biyar yana tafi suna biye da shi a baya. Yana shigowa ya samu kwana ya tsaya kafin 'yan kanzaginsa su shiga suka umarci service ɗin su kori kowa na wajen, wai ɗan minista zai ci abinci. Da sauri aka shiga koran kowa fata-fata, a gurguje suka shiga fita. Ganin Sajida ta yi burus ba ta da alamun motsawa ya sa ta soma raɗa mata a kunne a tsorace, "Sajida, tashi mu je, kar su tozarta mu. Yaron Alhaji Barau ne fa da zai bani mota da na baki labari." Ana labarin rashin mutuncinta sosai. Banza ta yi masa, sai ma ɗaukar ruwa da ta yi ta fara kwankwada. Ganin security ɗinsa suna nufo inda suke yasa a tsorace Nihal ta ce, "Sajida, ki zo mu tafi please." To, duka duka ba zan dakata a nan, sai ku biyo domin jin ya za ta kaya, me zai faru a wannan gurin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka.